Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, kaji dai ga abubuwan da irin dai zancen da aka yi jiya shi za a kuma yi yau a ɗora da irin dai yadda shirin zai ci gaba. Mu ɗora sigarsa yadda kuma mata za a ci gaba da bin mu. Don bayan azumin nan ma ana ta kira na da farko farko an ɗan fara sa shi, to sai ya zama na maimaici ake sa, daga nan sai aka ce to bari a haƙura kawai sai bayan sallah. Saboda haka ga bayan sallah ya zo, kuma na san akwai wata ƙanwata jiya ban san ya aka yi ba ranar Juma'a. Ban san yadda aka yi ba dai, ni kawai dai malam ta ji na ce, sai take cewa, "Anti, canza Malam Abdulkadir zaki?" Sai na ce i, canza shi zan, surutunsa ya ishe na kala, don Allah anti kan ki canza mana shi. Na ce to daga jin na ce malam sai ki ce Malam Abdulkadir, na ce shi ne take dariya. To ka ji ka zama na mata na mata.
Allah ya sauƙi.
A ya Allah ya sauƙi na ba ka son mata.
A'a, kuma ai biyu kika faɗa.
To kuna ji.
Ai biyu kika faɗa, shi ba Hausa da Hausa an aka faɗi kalma sau biyu lalata ma'ana take mafi yawan lokaci.
To na mata na mata. Da akwai masu sauraron To ni dai
Idan aka ce magu, sunan mutum ne magu, magu rashin gaskiya ne.
eh. To dan na
Magana, maganganu.
To.
Ya gaya maganganu.
To amma dai ai na mata na mata na ce. Kuma dole ka san dai- Ka san dai na matan ne.
Eh, to ai matan kika faɗa sau biyu. Eh, sau biyu kika faɗa.
Su ma mazan ba gashi ina kara su ba. To dan namu ne su ai shi yasa.
Ai gaskiya a daman ai tafiyar ɗaya take.
To ai shi ne yasa na
Yayin nan Allah yana faɗa ya halicci namiji, ai zai faɗi halittar mace kuma.
Mace, to.
Watar ma a haɗe su a ce zaujai ne.
To ka gani.
Biyu su ma'aurata kawai da shi da ita duk su ɗauki kalma iri ɗaya. To wannan shine dai. So kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, mun fara jiya fito da hoton ita kanta ma macen, wace ce ita, menene ya kamace ta, ina ta nufa, menene ita. Mafi yawan lokaci, wato Anty Lami, akwai abin da muke cewa missing point. Mata suna ba su san su ɗin su waye ba. Wata mai irin azanci take cewa ita mamakin da take idan ta ga mata suna rage wa kansu daraja, suna kai kansu wani abu. Ta ce idan ta ji mace tana cewa wai duk abin da namiji ya yi za ta iya, ta ce wallahi sai ta ji kamar ta sa kuka. Ta ce ya za a zo Ta ce to ai daga lokacin da ka ce duk abin da wani ya yi za ka iya irinsa, indirectly kana gaya wa kanka da kanka cewar kai ɗin kai gajiyayye ne.
Wai ai ta burge.
Amma idan ka yadda cewa kai ba gajiyayye ba ne, Anty Lami, ba za ka kwatanta kanka da wani ba. Allah ya ji kan Mamman Shata, yake cewa kowa in ya tashi yayi waƙa sai ya ce wai ko Shata, ai zan iya buga da Shata. Ya ce wato sun mai da Shata mafi darajar mawaƙa, wanda ya kai wani matsayi da shine zakaran gwajin dafi. To lokacin da ke ma kika faɗa kike cewa duk abin da namiji zai yi, wallahi ke ɗin ce baki san kanki ba, ke ɗin ce baki fahimci ma meye darajar ki da kimar ki ba. Balantana lokacin da kika yadda cewar rayuwarki wai ta gaba ɗaya, Anty Lami, wai ta dogara da makomarki a hannun namiji, ai baki fahimci rayuwar ba kenan. Rayuwar da ake cewa namiji al-rijalu qawwamuna 'alan nisa muhimmanci ne, Anty Lami. Duk abu wani mai muhimmanci za ki ga ana ba shi kariya, ana mishi, ana ba shi tsaro. Yanzu in kika ɗauka da ni ɗin nan yadda nake gama gari da gwamna ko shugaban ƙasa, wa aka fi ba kariya?
Gwamna.
Matakin rawar da yake takawa a cikin al'umma ta fitawa. Shi ya saka yanzu ko malamai yanzu inda aka san darajar malaman ko a Saudiya ko ina, za ki ga tsaron da ake ba malami saboda muhimmiyar rawar da yake taka ne. To mata ba sa fahimtar cewa da Allah ya ƙaddara su zama a ƙarƙashin maza ko a sa maza su zama masu kula da al'amuransu, ba wai nuna musu ake su gajiyayyu ne wulaƙantattu ba. A'a, rawar da za su taka a cikin rayuwar al'umma ne, Anty Lami, rawar ta kai maƙura. Muhimmiyar rawa ce da suna buƙatar special protection. Ba wai gazawarsu ba ce.
Shi ya saka wani mai azanci aka zo ana faɗa cewar ai addini bai adalci ba, an ce idan kuka saka mace a cikin al'amuranku ba za a rabauta ba in kuka ba ta jagoranci, ya za a ce har mata na zamani suna faɗa za mu iya mu ma jagoranci, mu ma za mu iya mulkin nan duk da ake yi. To abin da suka rasa fahimta shine guda ɗaya, ba mulki ne ko jagoranci matsalan mata ba. Anty Lami, mutum ne, kin fahimce ni, ya zo yake cewa yana jan mota hayis misali direba, sai ya ce ai shi ma ya iya rufe ƙofa. To idan ya bar sitiyarin motar nan ya zo zai yi aikin kwandasta, me zai faru? Ya bar sitiyarin mota, dole abu zai rushe, hatsari.
Ya bar ina sosai kuwa sosai.
To ita ma mace abin da ya sa ba ake cewa kar a bata jagoranci ba wai zallar gajiyawa ne da wulaƙantarwa ba. A'a, rawar da take takawa Anty Lami, idan ta baro ta ta zo ta karɓi jagoranci, to gida ya rushe.
Shi kenan. Ƙwarai.
Ita ce ƙashin baya na kowane gida. Gida da iyali su ne ƙashin baya na al'umma. To ita kuma mace ita ce ƙashin bayan gidan.
Kan baya.
So idan ƙashin baya ya sauko ya dawo ƙafa ko ya sauko aka samu matsalar spinal cord, duk jiki ya tashi daga aiki.
Sosai.
So da haka abin da muke so mu fito da hoton shine na ɗaya, mace ta mata a fahimci ke wace ce ke, wane matsayi ne da ke, wane daraja Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi miki. Kawai yadda ake faɗa mata liability ne, nauyi ne, mata kawai kaya ne, mata kaza, is that true? Ko kuma dan an faɗa ki kuma kin yadda da wannan shi kenan kin ɗauka, ka zo ka rasa, ki kasa ma gane meye matsala meye ba matsala ba. Komai ki ɗauke shi ki mai da shi cikin matsala. Komai ki zo ki ɗauko ɗa'adarki da komai ki hargitsa kanki, ke da aka ba wa nauyin ki samo da wani nutsuwa, kin hargitsa kanki tsabar rashin sanin kanki. Kin zo kin yi overtaking, kin bi hannun da ba naki ba. Kin je kin haɗa hatsari, kowa ya mutu, ke ma kin ji rauni ko kin mutu. Amma idan kika yi zamanki a hannunki kika fahimci wace ce ke. Anty Lami, Allah na tuba, akwai yaron da aka taɓa ba da labarinsa, sai ake cewa lambar waya ya samu na budurwa, shi ne ya zo ya tsara mata message ya tura, da ya tura mata message bai fi minti 1 ba sai ya ji reply.
To.
Shi ne yana fargaba yana rawar hannu, ya kasa karanta reply ɗin sai da ya alwala ya sallah raka'a biyu, ya addu'o'i, ya karanta Ƙur'ani wajen izifi, sai da ya buɗe zai karanta saƙo sai ya ga an sa ai message da ka tura is fail, bai je ba, baka da kuɗi a cikin waya.
Me zai gani a ciki? La babban magana. Babban magana. Daga can sun turo masa saƙon.
Sun turo saƙon ma bai je ba.
Bai je ba.
To wata mai wannan kwarjinin wacce kula ta ana kaffa kaffa, wai amma ke kika zo kika mai da kanki kuma banzar da za a wulaƙanta.
Ƙwarai, kaf ƙwarai ana shayi. Mm.
Ai kin san da matsala.
Sosai, sosai kuwa.
Ai kin sauka daga layinki ne kin aron hannu. Anty Lami, duk isarka da komai da hankalinka, in ka bar hannunka a tuƙi ka koma hannun wasu, duk abin da ya faru ba a fara duba laifin wane ne, ana fara baka laifi ne. To ɗaya biyu kenan, ko kuma ta kasa managing, ta kasa iya tafi da darajar da Allah ya mata. A wannan garuruwan namu Anty Lami, akwai wanda aka ce ya mulki ɗaya daga cikin jihohinmu ɗin nan, amma yana kan gwamnan bai san darajar gwamnan ba, har ya zubar da mutuncin da duk wulaƙanci za a iya masa.
Mm.
To mafi yawan lokaci mace ce take ba da ƙofar a wulaƙanta ta. Mace ce take ba da ƙofar a wulaƙanta ta. Ke kike ba da ƙofar a ƙasƙantar da ke saboda rashin fahimtar matsayinki ko kuma wuce gona da iri gurin amfani da matsayin naki. Tunda wasu matan za a zo ma yadda abin da ya sa dama muka canza salon kenan, mu dinga fito da ta'adodin da komai, saboda wani lokacin Anty Lami wani zai zo ya tunzura ki, kin isa, ke ai kaza, ke da ganin ki matar manya ce, matar kaza ce, ya zo ya sa ki faɗa da ƙaddarar Allah, abin da Allah ya zartar ki zo kina ta faɗa da shi.
Yawwa, to.
Sannan na biyu ya zo ya sa ya hana ki zaman lafiya. Wani kuma zai nuna miki ke liability ce, ai kin ma yi sa'a da wannan ya aure ki, ai taimaka miki, sai ki zubar da darajar taki ki zama lusara, wanda tun ana menene yana ɗan lakace miki fuska miji, kina haƙuri yana ture kina har ya kai ma iyayenki da komai bai da daraja. Akwai wacce ta ce min wallahi rabin zance in ya ɗauko zai iya ambata sunan mahaifanta mijin ya zaga.
Wai, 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 wai.
Na ce ta ina aka biyo har aka zo nan, ba daga nan tafiyar ta fara ba. Haka nan akwai wanda za su ziga ki da ɗaukaka darajarki.